Rai sai ta rinka sarrafa kanta kamar yadda za ka sarrafa kanka. Amma da an cire ma ran kai kuma, to dama ai sauri ai daji da kai. Makabartar garin ku kenan. Ai ana cire ranka dama, to rubewa za ka yi a cikin gari. Ka fara wari, ka fara ɗoyi. Sai dai kuma kai wani babban hadimi ne na Allah, hadimin Annabi Muhammadu. Allah ya ƙyale ka bai rubar da kai ba, amma dai dole idan mutum yana wafati sai a ce na ce makabarta da Allah a je a haka. Duk girmanka, duk matsayinka sai an fita da kai daga cikin gida. Ko a gidan da ya za a binne ka, ƙasar za a tona a saka. Danginka na kusa, iyayenka, ‘yan uwanka ba su isa su hana a tona ƙasa a saka ba, ba zai yi ba. Suna son naka ba sa so ba. Shi sa ma addini sai zo da tsari. Ya ce, annabi ce idan mutum ya mutu in an tashi a yi masa wanka, a samu sabulu magaryan an ma wankan tsafta, ma'ana wanka na wajibi, tunda wankan gawa wajibi ne in mutum ya rasu musulmi a yi ma wanka. In aka wanke duk ƙazantar jikinsa, shi sa annabi ce mai wankan gawa in yau gawa uku wanka mun ba shi aljanna. In ka zo wankan gawa ba a ƙyama, ba a ƙazanta. Za ka tadda wani ya kashi, wani ya amai, wani ya fitsari, a duburarsa ta kumbura, saboda in sun zo jan ran sai sun ɗamar da cikin mutum. Saboda haka sai mai wankan shi ya san dai abin da yake gani. Sai wanda Allah ya kiyaye, Allah ka tsare mu. Saboda haka za su wanke ka, su wanke ka sosai. Sannan annabi ce sai a yi likafani. In an masa likafani shikenan, gidanka da 'ya'yanka da matanka da 'yan uwanka da abokanka ba abin da za su yi ma masu ma ganin girman ka kuka. Kukan ma da ba a so, hawaye aka ce a yi, amma ba a kukan gyare in an yi rasuwa. Abin da ake so kai hawaye, wannan yayi, kai hawaye ka zub da kwalla ta me ta muna tare da shi yau gashi babu, muna son shi mu ɗauke shi a nan. In kayanka kala 1000 ne a ranar likafani, manzo Allah ya ce alau abin da ya fi komai sauƙin kuɗi shi za a yi idirajin ka a naɗe ka da shi. In motar ka 1000 ce a ranar, motar katako za a sa ka ta itace, za a ɗauko makara a ce a sa shi. Allah, in gidanka kala 1000 ne a ranar, gidan ƙasa za a kwanta kamu ɗaya haka, shi ne kamu ɗaya. Za a yi haka a tsaga a saka ka, dan an fi so ma an sa mutum a kabari ya ɗan matso nan ya matso nan ya matso a sa shi haka. To haka Allah tsaye da yan mai ɗan tumbi ne sai a ɗan ƙara gun tumbin a daɗa buɗa shi. Wallahi to ai haka ne ai. Wanda ike son ka shi zai jera ma tukwane. A zamanin Annabi Muhammadu alayhi salatu wasu ba tukwane ake ba, itatuwa ake. Dama ga itace na an tara. Mutum yana rasuwa da an kai shi kawai sai a jera ma itatuwa, ga ƙasa nan a yaɓe shi kenan. Ana yaɓewa aka binne ka, sai abu uku ne zai kai ka, biyu su dawo, ɗaya ya zauna. Aka ce a abu huɗu ne zai kai shi, ɗaya ya zauna, uku su dawo. Mutanen duk da suka kai ka, har da ɗanka ya daɗe a gunye rabin awa ana yi haƙuri ta so mu tafi, ana jijjiga yi sannan ku taho. Wallahi ba haka ake yi ba. Da an da gida an zauna bayan awa 3 an kawo shinkafa jollof rice, ana ce ana hira, kai kuma can kai ka san abin da kake cikinsa. To me yasa mutum ba zai yi kansa hisabi ba? Ai dole ne. Ai mai hankali ya fi kowa sanin inda zai je. Ko ba wai shawara ake da kai ba yau za ka mutu ko gobe, a'a, za ka fa innal mauta yatikum bagatatan. Haka annabi ce ku kula, mutuwa tana zuwa kwatsam, ba zaton wane zai mutu sai a ce ya mutu. Ba ka ake yi ba. To kaga mai hankali dama tuni yayi tanadi, yayi tanadi. Shi sa aka ce watan sana hibbatu ba'da ashirin wa qad surna izaman balayati ka anna lam nu'ashirhum biwuddin wa lam yaku fihim hillmuwati. Ice yanzu ku ƴaƴana, matana, abokaina, iyayena, kamar ba da ku muka yi soyayya a duniya muka yi cuɗanya ba, yanzu duk cikin ku da aka yi na aka binne ba wanda zai ce kai alaƙa ta da wane, ku ɗan matsa min kusa na a rufe mutane. Ba taɓa yi ba, ko an taɓa yi? Ba taɓa yi ba. Ice duk ba wa'annan, ashe duk soyayyar dama iya tare ce. Ina mutuwa wannan soyayyar ta ƙare, duk alaƙarka da mutum magana ta ƙare. In mace ce wata tunaninta ma mijina ya mutu, ba in ta kaba arba'ata ashirin wa ashara, wata 4 da kwana 10 sai ta tunanin wa za ta aura abokanka. Haka ba rayuwar take.
Kisa to kuma haka ne, kai ma haka za ka yi wani. Shi sa kullum ake tunanin ka tsaya ka yi kanka hisabi, ka gyara tafiyarka. In kai mai laifi ne, yi ƙoƙari ka tuba. Ƙofar tuba tana sham. Annabi ya ce tun da Allah ya ƙirƙiri duniya aka buɗe ta, Allah ya ce to na san za ku saba min, ga ƙofar tuba nan, ba zan rufe ta ba sai ranar da aka yi busa ta farko, sai mu kulle ta kawai. Ba karɓar tuba in kai aikin lada ba ladan ka zama fitinan nan, ga fitina nan zo kai, lokaci ya je ƙarshe. Allah ka tsare mu. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Allah subhanahu wata'ala ya jefa wannan ruhi ga annabi Adam. Wannan ruhi ya da wurwura wur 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 wur, ya kai ya kawo, ba ƙofa jikin annabi Adam, a daskare ike gaba ɗaya. Sai aka garan ya dawo sirrin la ilaha illallah. Mala'iku sun haka suna kallo, an ce in shiga ya ƙi shiga, ya dawo fada Allahu. Allah ya ce da ran je ka shiga jikin wancan taɓan. Ran nan ije ida wurwura ba ƙofa, i gaba i baya, sama ƙasa, dama hagu, ba ƙofa, i dawo. Allah ya ce je ka shiga karhan, ya karuja karhan, shiga tilas ma cire ka tilas. Sai ya da wurwura kan annabi Adam nan, ya da wurwura, sai aka ga yar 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 yar. Sai Allah ya samu abu guda takwas akan Adam, aka samu ƙashi na sili a kansa. Wannan ƙashin da yake kanmu ba irin ƙashi ne na jikinmu ba, daban Allah ya ƙirƙira isa. Sannan Allah subhanahu wata'ala akan wannan ƙashin sai ya shimfiɗa wani irin nama ba irin naman jiki ba. Akan naman sai Allah ya shimfiɗa wani irin jini ba na magudanar jiki ba. Akan wannan jinin sai Allah ya shimfiɗa wata shukarsa da muke ce mata suma. Allah ya dasa ta a wajen. Yanzu in kai aski kwalkwabo, ai za ka aske ta ko? Za ta fito ko ba za ta fito ba? To da za ka yi kwalkwabo a samu reza a tsaga ma kai, me za a gani? Jini. Za a ga sumar? Ba za a ganta ba. Haka shuka Allahu take. Ɓoye ta yi saboda gwaninta sa ice mun sa muku ita, amma ba za ku gano ta inda muke shuka ta mu fitar da ita ba. Sai dai ka aske ta fito, amma da za ka ci sa'a ma a garin askin a ɗan yanke ka, jini zai fito a wajen. Kaga duk wannan gwaninta ce ta Allahu. Kullum Allah subhanahu wataala abin da yake nuna bayinsa su kiyaye da irin hidimar da Allah ya ma. Yanzu akan abu kankani a jikinka, a jikinka ƙwaya ɗaya sai ya zuƙi 100,000, sai ya zuƙi miliyan 2, ko ba a same shi ba. Duk Allah ne ma wannan hidima a jikinka. Yanzu misali, komai da Allah ya ma sai ma mai kyau. Yanzu kalli fatar kafarka, sai ta ci takalmi 5, amma ba za ta yi komai ba. To ai mai kyau ce Allah ya ma, duk girman takalmi ka siɗe shi, ka fasa shi ma, amma tafin in ka duba inda ike haka ike, sai ka gode wa Allah. Ka san ma wata ni'ima wacce ba za ka iya biyansa ba. To komai haka Allah ya tsara shi. Haka jikinka ka wanke shi, ka wanke shi, ka wanke shi. Yau za ka siyo mota sabuwa dal, in ka fiye wanke ta da taya siɗewa za ta canja kala za ta yi. Amma kai jikinka da kai wanka da ka kalli mu sai ka da kyau. Haka halitta Allah take. Eh, Allah haka tsarin halitta Allah take. Komai sai ma mai quality yake maka. Wanda dama in yi ma wannan abun ya san wannan abun duk inda abi kai ba zai daidai da nasa ba. Allah ka samu dace. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala in yanke. Allah subhanahu wata'ala ya canja jikin annabi Adam, yana taɓo ya canja kala, aka ga ya canja, ya zama nama, tsoka, ƙashi, gurin guntsi, tantakwashi, majina, jini, farce, fata, gashi, sunkuf. Allah ya ce inna mathalu Isa inda lahi ka masala Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakunu. Annabi Adam rai ya gama jikinsa, imiƙe santalelan saurayi, an ce mardan fitiyan ɗan shekara 18 haka Allah ya shi. Ya miƙe tsaye a gun, ijuya jikinsa, mala'ikun nan fasajadu illa iblisa aba. Allah ya ce wasta kabara to wa kana minal kafirina. Duk wani mala'ika a fada ya faɗa gaban annabi Adam. Kam kai tunanin mala'ikun nan fa ɗaruruwa ne ko dubbai ko miliyoyi ko biliyoyi, trillions, ba su da adadi, ba su da adadi a wajen. Annabi ya ce sun fi ƙasa yawa, amma duk wani mala'ika wallahi sai da ya faɗi gaban annabi Adam, sai da suke shekara 30,000 kansu yana ƙasa, ba su ɗago ba da kan annabi Adam. Kowa ya haka.
Amma shaiɗan shekaran nan da suka yi 30,000 shi kuma yana haka. Haka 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 yi, ka san bai da kunya. Allah ka rawa mu da shaiɗan. Kisa Allah ya ce inna shaytana lakum adun fattakizuhu addu'a. Allah ya ce shaiɗan miki ne, kai bayina ku riƙe shi mikiyinku ne. Duk hanya ta Allah ya sa kansa kuma kai ke so ja bayina. Ni za ke so kai ma ka kiyaye duk wani abu na rashin kyau kakkai idan kai shaiɗan ne ya shiga jikinka ya kaddara ma wannan abun. Allah ka tsare mu. To wannan ta sa bayan sun gama, Allah subhanahu wata'ala da ya tashi sai ya ce da mala'ika Jibrilu da Mika'ilu, ku je aljanna ku ɗauko buraƙa guda biyu, ku ɗauko kujera guda biyu. Suka je aljanna suka ɗauko buraƙa guda biyu, kujera biyu. Sai Allah ya ce a ɗora Adam akan kujera ɗaya. Aka ɗora annabi Adam ya hau kan kujera ɗaya ya zauna. Mala'ikun nan suna kallon Adam yana kallon su. To ƙarshen mu'amala sai Allah ya ce da mala'iku, zan ƙirƙiro matarsa a jikinsa don kusan ko da taɓan ko ba taɓan, ni Allah mai iya ƙirƙira halitta ne. Ka je fa gwanintar da Allah yi, ko da taɓan ko ba taɓan, shi mai iya mai ƙirƙira halitta ne. Allah subhanahu wata'ala a nan me yayi? Sai ya ƙirƙiro abin da babu, shine bacci. Ya ƙirƙiro gyangyaɗi sai ya jefa annabi Adam da shi. Annabi Adam da ya gyangyaɗa, sai Allah gyangyaɗin saƙon uku ya gyangyaɗi na sakan uku. Yana haka sai Allah ya ɗalla haƙarƙarinsa na hagu ƙashi guda ɗaya fau sai ya fita. Allah ya ce kun hawa, kai ƙashin zama mace irin Adam mabambanci. Sai aka ƙashi yadda wurwura ya ƙashi guda ɗaya ba kawai haka ya wal daga jikin Adam, sai ya miƙe ya da wurwura ya da, sai ya miƙe sai ga mace sabuwa kar kyakkyawa ƙira Allahu, tsawonsu ɗaya, kyansu ɗaya, faɗinsu ɗaya, kamarsu ɗaya, girmansu ɗaya, sai dai shi yana da sura ta ɗa namiji, ita tana da sura ya mace. Sai Allah ya ce to a ɗora ta ɗaya kujerar ta kusa da Adam, aka ɗora ta. Sai Allah ya ƙirƙiro sha'awa sai sa a zuciyar annabi Adam wanda da babu, yana kallon Hawwa'a sai ya ji a ransa ina son wannan. Sai ya matso da kujerarsa ya ka zai dafa kafaɗarta. Jibril ce Adam mah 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 mah. Shi kuma fasihun lisani annabi Muhammadu. Sai aka tambaye to ya Rasulullah wannan kalmar mahama me? Sai ya ce Allah ne ya ce da ai Jibril ne ya ce da Adam bari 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 bari. Kajin da manzan Allah ya fassara kalmar, sai aka ce bari kawai. To kaga wannan Allah subhanahu wataala ya nuna gwaninta sa ga bayinsa, ga Adam ga Hawwa. Sai Allah ce Jibrilu ɗora shi akan buraka, ka ɗora Hawwa akan buraka, su je su ga ƙudura Allah, ikon Allah, sirrin Allah, alfarma Allah, albarka Allah, rahama Allah, shine annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam. Aka ɗora su guda biyun, aka tafi da Adam ije wannan hijabi tsallake ije, sai da ya tunkari ƙirjin al'arshin Allahu. Annabi Adam sai ya ga su kira guda uku wal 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 tana dukan fuskar annabi Adam. Yana zuwa gun sai Allah ya kimsa ma ilimin ya karanta. Su kira farko an rubuta bismillahir rahmanir rahim. Ka san ita bismillah komai tana ciki. Ita ce farkon Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim. Ita ce a cikin lauhul mahfuz Allan Allahu. Ita ce farko a Qur'ani. Ƙarshen kuma Qur'ani me ya ƙarshen sa? Sadaqallahul azim shine ƙarshen Alƙur'ani. Wasu ka ce alif lam mim shine farkon Qur'ani, minal jinnatu wan nas shine ƙarshe. Aka ce to ina aka sa bismillah, ina aka sa sadaqallahul azimi? Wancan farko wannan ƙarshe, dole haka zaka bar shi. Haka kuma dama manzon Allah ya faɗa alayhi salatu wassalam. To wannan ta sa annabi Adam ya karanta zikirar farko bismillahir rahman, ta biyu alhamdulillahi rabbil alamin, ta uku ga an rubuta la ilaha illallah muhammadur rasulillahi. Annabi Adam ya karanta basmala, ya karanta hamdala, izo kan hailala, sai ce la ilaha illallah Muhammadu. Ka san ka ce Muhammadu ba sunansa ba ne, Muhammadu Haka za ka ci, kuma ka duba shi ma a karance dama. Amma saboda mu dama dai karanta muke kawai ko? Eh, sai ka ba da wannan ƙarfin, shine ka faɗi asalin sunan da aikin sunan. Muhammad, haka za ka ci. Allah ka samu dace. Annabi Adam ya karanta sai tsaya iya nan, sai ga mala'ikun da suka kewaye da wajen suna tasbihi, suna hailala, sun daina tasbihi, sun daina hailala, sai suka tafi salatin Annabi Muhammadu. Ka san Allah wata hikima yi, tun ka Allah ya ƙirƙiri halitta shi a kansa Allah ya ɗora wa kansa salatin manzo Allah. Bayan kuma ya halice su, sai Allah ya tara mala'ikun gaba ɗaya a ruhi, ya tara annaba a ruhi gaba ɗayansu. Allah yana so in nuna annaba da mala'iku wane ne manzan Allah. Da Allah ya tashi sai ya jefo tambaya cikinsu, ice da annaba da mala'iku, alastu bi rabbikum? Annaba mala'iku, wai shin ba ni ne ubangijinku ba ne? Sai suka yi haka, suka yi shiru, aka rasa mai magana. Sai ruhin Annabi Muhammadu sai ya ɗago wai haka, ikalli sirrin zatin Allah. In na ce zati shi ne tinkin tsuran Allah gashi, amma duk wani suna in na faɗa na Allah siffa ne ko suna, amma na ce zati shi ne tinkin tsuran Allah gashi. Annabi ikalli sirrin zatin Allah sai ce bala anta rabbuna, haka ne, ai kai ne ubangijinmu. Sai Allah ya ce na rantse da zati na, na san a halitta ta kaf ba mai iya ban amsa sai kai habibi rasulullahi. Sai ce da mala'iku, to ku shaida da shi zan yi tsarin ibada, ibada kaf da za a yi mun in ba wannan ba zan karɓe ta ba. Har yanzu haka manzo Allah yake, baka isa kai ibadar Allah ba annabi Allah ya karɓe ta ba, ba ibadar. Ka san na sha faɗa ma, in ce in ka taɓa bauta wa Allah ba manzan Allah a ciki, ɗan laɓe a kwanacin rubuto ‘yan wasiƙa ka ta nan. Allah in dai akan annabi ne ka ce, ah, ga wata ibada ne wa Allah, ai ba annabi kuma ta karɓu. Sai in ce a ga Ƙur'ani, ai da Ƙur'ani dama za a yi sha'anin. Ƙur'ani ya ce sai da annabi Allah zai karɓi ibadar ka kowace iri ce. Kuma na sha faɗa, shi sa ka ɗauki Ƙur'ani gaba ɗaya, yanzu ka samu aran ba ka ce akar makallahu da Allah tun daga alif lamin zuwa minal jinnatu wan nas fito mun da sallah raka'a biyu, bai sai fito ma da ita ba. Ko ka fito mun da sallah raka'a huɗu a zuhur la'asar insha'i a Qur'ani, ko ka fito mun da magariba ko asuba, ba zai fito ba. Ta ina sallar tana jikin Annabi Muhammadu. Amma ɗin nan baka ko raka'a ɗaya ba za ka ita ba. In ce dai ka zo ka tsaya haka a Qur'ani, ga shi sa Qur'ani ba suratul salat, kaga girmanta ko ba suratul salat, amma akwai suratu Muhammadu a Qur'ani. Amma wallahi baka yi san na ritsa ka na ce ka mun raka ɗaya Qur'ani, ka ce ga inda Qur'ani ce a tsaya a yi karatu, a yi kabbara, a yi ruku'i, a ɗago, a yi sujjada, babu, babu, ba za ka kawo ba. Sai dai jone-jone, kuma na sha faɗa an jone-jone ne ko ni da nake ban iya ba, zan je jona ma ita. Amma joni, amma dai a ce sura su kutum ta Ƙur'ani ko wani izu na Ƙur'ani wanne ka tsarin sallah gaba ɗaya babu. Sai ɗauke-ɗauke, in ɗauke-ɗauke ne wannan dama me ba zan iya haɗa, me ba za ka haɗa shi ba a Ƙur'ani. In dai ɗauke-ɗauke ne, to da an ce me dalilin tsayuwa a Ƙur'ani a sallah, sai ka ce Allah ya ce hafizu ala salawat was salatul wusta wa qumu lillahi qanitina, shine dalilin ka tsaya gaban Allah a sallah. Duk Ƙur'ani wannan hujja aka samu, shine ku tsaya gaban Allah qanitina, kuna masu biyayya haka, to an samu tsayuwa. Kaji ba? To an samu tsayuwa, sai me kuma za a yi? Sai kallon alƙibla. Ka san tsayuwar daban, da zan tsaya in kallaci nan in ce zan sallah ta yi, ka ga ba ba gaba zan kalla. Amma dan na zo na tsaya tsayuwa daban ce, to kuma in kalla alƙibla daban. Alƙibla mai Ƙur'ani ce, fa walli wajhaka shaɗaral masjidil haram, ya Annabi Muhammadu. Ka san da ya je Madina yana kallon yamma ne ai sallah Baitul Maqdis. Sai Yahudawa suka ce to kai ka ce ka zo da Allah sabo, Ƙur'ani sabo, kai annabi sabo, to tun da haka ne ka samu alƙibla sabuwa man, tamu kake kallo mu ahlul kitabi. To annabi ya sujada sai ya rinka juya idansa, ina son Allah a juya mun alƙiblan nan, ni ma an kallitawa. To dama raka'a biyu ake, kan ta zama guda biyar. Annabi ya raka'a ɗaya ya yi sujada, Zai miƙe sai Jibril ya kara ma a kunne. Allah ya ce ya ga kana juya idan kana so a canja ma alƙibla. To in ka tashi, Allah ya ce kalli santan masallacin harami. In ka tashi fa walli waje haka shaɗarar masajidil haram. Yana tashi sai aka ga ya juya yana, sai aka taɓa kai ya kalli can. Kowa dama ana magana a sallah a lokacin. Ka san ba gaba ɗaya ka ce a daina magana ba, a'a. Da ka zo sai ka ce da sabi dan matsa mun, sai ya matsa, kai ma dan matso, kai ma matso. Sai a sallah ba kabali ba ba'adi. Eh, ka san sai daga baya aka rinka hana kaza, a hana kaza, har ta kai aka hana magana a sallah. To kaga yadda ake. To da Allah wannan da na ja a gu ɗaya suke? Me ya kawo hafizu da fawalli waje haka? Waccan tana can, wannan tana can. Sai kuma niyya, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina hunafa'a wa yuqimu salata. To kaji yanda Allah ya ce. Shi yasa wani mutum wai da nace ba za kayan sallah a Qur'ani, sai ce Allah ce wa aqimu salata, nace to sai aka me? Dan an ce ku tsaye da sallah, to ga yan lokacin sallah kuma ya za a yi ta? Kawai wa aqimu, ku tsaye da sallah, to ga yamun ya za a yi? Yesu na ce ka ajiye wannan magana babu. To dan an ce ku tsaye da sallah, to ya ne mu tsaye da sallah? Sai ka je gun Annabi Muhammad ya gaya ma ga yanda Allah yake nufi. To kaga wannan dalilin niyya kenan, ka tsarkake niyya, kai huduri na Allah in ka zo za ka yi mai ibada. To kaga wannan kenan. To idan ka samu tsayuwa, ka samu alƙibla, ka samu niyya, me za ka yi? Sai kabbara harama. Ƙur'ani sa ice wa kabbirhu takbira. Ku girmama Allah a cikin ibada girmamawa. Za ka ji ana Allahu akbar, Allahu akbar. Sami Allahu daban ta faru. Rabbana wa lakal hamdu ita ma daban ce wannan. Wayannan da ya misali. To kaga yanzu an samu wa kabbiru takbira, za ka yi ta kabarbaro a sallah. Kaga Ƙur'ani ne ya faɗa. To in ka yi kabbara harama, sai me kuma za ka yi? Ba sai karatu ba? Ƙur'ani sai ya ce faqra'u ma tayassara min alƙur'an, ku karanci abin da ya sauka daga cikin Ƙur'ani. Sai Annabi Muhammad ya ce to ku tsaya, ba karatun ba, Fatiha za ku fara yi. Wannan an ƙyale ka, an ce ku karanta abin da ya sauka, ta ɗauro ka jawo ta suras, ka kasa ki karatun. Duk sallar da ba Fatiha ba te ba, in dai sallar farilla ce. Ban ce ma sallar gawa ko wata sallar ba, in dai ta farilla ce guda biyar, sai ka yi Fatiha. In kaga kai ba kai Fatiha ba ta karɓi, to kai sabon musulmi ne. In kai sabon musulmi ne za a karɓa. Kamar a ce ka zo ka musulunta, kaga baka san komai ba, sai a ce to kai subhanallahi, sai a koya ma. In ka iya subhanallahi, sai ce to komai ka yi. In ka zo ka tsaya ka ce subhanallahi, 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 komai subhanallahi za ka yi. Eh, to ai sabon musulmi kenan. Shi sa addini sahalun ne, sauƙi ne da shi. Daga ba sai a ce to ka ce alhamdu lillahi, sai a bashi iya nan. In ya iya sai a ce to ka rinka cewa alhamdulillahi kana sallah da shi. Har sai an biya ma ayan nan guda bakwai ka iya, sai a ce to ka saki waccan subhanallahi, wannan aya guda bakwai ita za ka yi. In kai aya guda bakwai ka je wala dhalin, in ka ce qul huwallahu ahad kai sallah ko ta juma'a ko idi babba ko ƙarama ko hamsu salawat, duk duniya ba wanda zai ce ma ba te ba. In dai Fatiha ta zo ka ɗora aya ɗaya tak akan Fatiha za ka yi sallah ta farilla kuma Allah ya karɓe ta. To kaga anan yan uwa, kaga faqra'u ma tayassara Allah ya ce. To me ya kawo faqra'u ma tayassara da wayannan? Kaga shi sa na ce ma sai dai jone jone, ka je can ka ɗauko mun, ka je can ka ɗauko, ka je nan ka ɗauko, amma tsuran dunkulanta tana jikin Annabi Muhammad. Shi ya tsaya haka, sahabbai suka yi haka, a ga yaya za a yi sallah a kwafe ta a jikinsa. Shi nuna sadda Annabi bayyana, wallahi duk duniya ba a sallah. Duk duniya, gabar, yamma, kudu, arewa, ba mai sallah raka'a biyu duk duniya. Shi fara dasa ta a duniya, gashi ko ina ya cinna ta a ƙanƙanin shekaru. Shi sa to shi wannan annabi in ba shi a tafiya komai lalacewa yake, komai ya ɓaci. In ka ce ba za ka tafi da ya ci, to duk ibadar da za ka yi in bai magana akan ibada ba, wallahi ba za ta yi ba. Kaga kenan sai ka ɗauko ka saka shi. To kaga ka zo ka yi karatun, in kai karatu me za ka yi? Ba sai ruku'i ba? Ƙur'ani me ya ce akan ruku'i? Wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun wa aqimu salata wa atu zaka warka'u.
ma'ar raki'in. Haka Qur'ani ce. Ku yi ruku'i tare da me? Masu yin ruku'i, ku faɗi ku lankwasa. Shi sa Allah ya sa notuna duk a jikinka ya ɗaɗɗaura, duk jikinka notin Allah ne. To noti ne ma da kaya ka, ai noti ne a nan ɗinka. Allah ya sa ma dan ka sunkuya masa, ya sa ma ta gwiwa, ya sa ma na idan sawun kafa, ya sa ma na nan, ya sa ma kai. Allah da gwaninta yake mala. Duk jikinka ya bi notuna ya ɗaɗɗaura, da wani ya goce sai a ce a kira mai gyara. Wallahi in goce waye, ko ba a cewa an goce, to sai mai gyara ya gyara ka. Don Allah ya riga ya ɗaura notin, kuma kai ma abun da ya ɗan sauka daga inda yake sai a kawo a gyara. Wannan duk hikima Allah ce a jikin ɗan adam ya maka. Dan me? Dan ka zama ka gode mu kuma ya ƙara ma. Wala in shakartum la azidannakum. In kun gode mun, Allah ya ce kan ni'imar da ne muku sai in ƙara muku. Amma wala in kafartum fa inna azabi, ka Allah ya ce in kun mun butulci azaba ta ba kyau, in na riƙe ka ba za ka ƙwace ba. To ga ruku'i mun samu, kuma ruku'in da aka yi duk Qur'ani ba inda ya ce Allah ya ce ka ɗago daga ruku'i. Annabi da ya karanta wannan ai ce to Allah ya ce ku ruku'i, ni kuma na ce ku ɗago. Ka san Allah ya sa nasa sai annabi ya sa nasa a wajen. Ai kaga ruku'i me farilla ne, ɗagowa fa farilla. Haka yake a hadisi, haka yake a fiqihu. To kaga a nan Allah da ya ce kai ruku'i bai ce ka ɗago ba, sai manzo Allah ya ce to Allah ya ce ku ruku'i warka umma arrakin, iya nan Allah ya baku. Da annabi ya ce ku ɗago ban aka yi haka wai za ka ga dogon ruku'i. Allah to ya za a yi? Sai dai a tsaya a yi a rasa to me za a yi. Amma sai manzo Allah ce to na ce ku ɗago. In an ɗago me za a yi? Sai sujada ko? Me Qur'ani ce? Wasu judu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyahu ta'budun. Ku faɗi ku sujada ga Allah in kuntum iyahu, in ya zamo shi kadai ta abu da kuke bauta. Sai aka gano dalilin sujada a cikin Alƙur'ani. A faɗi gaban Allah ai sujada, annabi ce a gu bakwai za ka yi sujada a jikinka kullum, wata ruya gu takwas. Ku taya ni ƙirga, goshinka nawa? Hancinka ba? Ga bi ga tafuka bi nawa? Hudu ko ga gwiwoyi guda bi nawa? Shida. Ga ƙafafuwa can guda bi nawa? In ka cire hanci bakwai. Kullum sai ka faɗi gaban Allah sau biyar, in ba kai guda ɗaya ba Allah baya karɓar sauran gaba ɗaya. A ce kai asuba, a zuhur, la'asar, magariba, sai ka zo in sha ka ce kai ba ba wannan ba kuma ai na yi ma huɗu. Wallahi to wancan hudun duk ba ba Allah zai watsar da ita ne. Za ka zama baka sallah, an kai kwana uku kana irin wannan ka zama kafiri a gun Allah. An mutum kuma zai kafiri a gun Allah to magana ta lalace. Allah ka tsare mu. To kaga a nan shi ma a nan da aka yi sujada aka shiru, annabi sai ya ɗago. Da aka gama sai ya ce to abin da ya sa annabi ke musu hadisi, Allah ya ce ku yi sujada, amma kun ji na ɗago na ce ku ɗago, saboda an ce me dalilin ɗago a Ƙur'ani baka da shi. Sai ka ce annabi Muhammadu shi ne ya yi ya ɗago, shi zo da Ƙur'anin ya san abin da Ƙur'anin yake nufi. Haka shi kenan magana ta ƙarshe, ka nemi hadisi. Hadisin ma'aiki ya ce a ɗago daga sujada. To in aka samu sujadan nan, annabi ya ce za ka yi tasbihi kuma za ka yi addu'a a cikin wannan mai a cikin wannan sujada. Za a karanta subhanaka rabbi zalamtu nafsi wa amiltu su'an faghfirli ya rabbi, ko ka ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, ko ka ce subhana rabbiyal a'la ka tsaya iyanan yayi, in ma baka ce wa bihamdihi din ba, ko subhanaka allahumma, ga sunan dai. Kuma annabi ce ka iya addu'a rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, ko rabbana la tuzighi qulubana ba'da har zuwa ƙarshe, ko kuma rabbana innana amanna faghfir lana zunubana. Addu'a dai wacce ka san ana cewa addu'a ta samun tsira ita ake. Kuma ya faɗi ta duniya, amma ba a ƙetar abu uku. In za ka roƙi Allah da yaran ka kakka shige guda uku. Allah ka ban kaza, Allah ka yi mun kaza, Allah ka ban kaza, to ba shaka. Kar kuma ka zarce da yi ratata, saboda da Hausa ka kake yi, amma ba dan Allah kake cewa ba, sai a ce sai ai magana kai za ka sujada ba da salami, in ta kabali ce kai za ka yi kabali salam. Amma tun da shi ce a roƙe shi, ba za ka iya da larabci ba, ba za ka iya haɗa santar larabci ba, to kai da Hausanka. Amma kakka ƙetare uku. Allah ka bani kaza, Allah ka yi mun kaza, Allah taimake ni akan kaza, sai ka shiga tasbihi kayi.
Wannan ya ce kai larabcin nan, shi ce kai wancan, kuma duk Allah yana ji. Waye halicci Hausa? Ba Allah ba ne? Eh, larabcin fa. To shi kenan sai kai duk wanda kai Allah zai karɓa. To a ƙarshen mu'amala, kaga me dalilin zama a cikin sallah? Ƙur'ani sai ce fa'iza faragata wa ila rabbika, shine dalilin zama fa a sallah, shi aka fita a Ƙur'ani. Allah ya ce ya annabi Muhammad, in ka haɗa sallarka a nan zauna, ka yi kwaɗayi zuwa gare ni kuma. Shi sa ba a so in kai sallah kawai kana cewa assalamu alaikum ka ɗau darduma ka tafi. A'a, annabi ya ce nan bigiran sallar farulla ba inda Allah yake karɓar addu'a fiye da nan gun. Ko gida ka je ka zauna ba ta karɓu ba kamar inda za ka yi a nan. Ko yaya ka bai kanka minti 5 ka yi addu'a, ka yi addu'a, ka yi addu'a gun da ka yi farulla, to ka yi addu'a a wajen Allah zai karɓe ta. Haka aka fi so fiye da ka ɗauka ka tashi ka tafi kana yi, ko ka ce sai ka je gida za ka yi. A'a, ga inda manzan Allah ka bashi umarni, fa iza faragata, in ka haɗa sallaka fansab, ka zauna a nan, wa ila rabbika fargab, kai kwaɗayi zuwa ga Ubangijinka. To kaga kai ma me ba abe annabi ba. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana rajula wal yawmil akhir. Haka Qur'ani ce duk wani koyi da za ku yi ga annabi Muhammadu nan. Amma sai Allah ya ce ga wanda yake ƙaunata kuma yake son sakamakon aljanna a gona, to ba za ka samu ba sai ka biyo ta kan wannan, shine manzo Allah. Shi zai nuna ma inda za ka je ka haɗu da Allah lafiya, shi manzo Allah. Shi sa Allah sai ma ishara da ice ga annabi nan gunsa za ku je. To wannan ƙarshen mu'amala Allah subhanahu wataala, kaga wannan da na faɗa shi yake a Ƙur'ani, kuma dama duk kun jima kan gama ja kun ja ayin Ƙur'ani ne. To ai daɗin Ƙur'ani kenan. Shi Ƙur'ani kana jansa kawai, yaro ƙarami ma sai ya ci gyaran ka. Wallahi yaro ƙarami, na taɓa ina karatun, na zo ina sura wata yarinya, jika ta ce ma, ta ce baba ka ɗan gyara. Na ce to. Yarinya ce ƙarama, ‘yan islamiyya ce. Ka san yanzu yaran hadda ma suke, yara yan ƙanana yanzu hadda alƙur'ani suke. Kaga alhamdulillah, Allah ka samu dace. To ƴan uwa, shi sa duk abin da za a yi, duk abin da za ka yi, in baka biyo ta gidan manzo Allah ba, abin baya karɓuwa, abin ko baya samun shiga a wajen Allah. Duk abin da za ka yi wa Allah sai ka sa manzo Allah. Shi sa Allah ce da Jibrilu da Mika'il, Israfil, Azra'ilu, ice ku kewaya duk sama'u, duk saman da suka je sai su tara an rubuta annabi Muhammad a wajen. Duk malakutan Allah kaf an rubuta. A'a, suka dawo da rizal, ya arhamar rahimina, inda da muka ga sunan ka ma mun ga gun an shafe an rubuta sunan bawanka annabi Muhammadu. Sai Allah ce Jibrilu, akan me kuka gani? Suka ce mun gani akan Sidratul Muntaha. Ai ce ai ya fita, saboda shi na kirkire ta. Ba to da yayi tawaye bai agun mala'iku ya bewa. Mala'iku ne suke zaune akan Sidratul Muntaha, ba Allah ne akai ba. Ice duk wani malakutai na da kuka sani na dasa sunansa a gun dan su san da shi ake tafiyar. Duk wanda bai sa shi a tafiya ba, tafiya ta lalace. Jibrilu ije gun Durwanu, ce Durwanu, na je duk malakutai, aljanna ce ban shiga ba. Allah ce mu zo mu ga meye a cikinta. Sai ya ce to gashi nan, je ka buɗe. Durwanu ibe Jibrilu dama, Jibrilu ije haka, sai ga an sa mukulli la ilaha illallah, an sarƙafe ta da wani irin abu na gwal. Sai ce to wannan sunan na Allah shine mukullin, to ba mu buɗe. La ilaha illallahu, la ilaha illa, sai da ya 80,000, aka ce 380,000, amma Allah ya ƙofa ko motsi ba ta yi ba. Sai zai ce Azra'ilu, ba sai na wahala ba, na kama sunan Allah ta ki buɗewa. Sai ce to ni ma ban san mukullin, ka je wannan ya turo ka Allahu ne, ka je ya baka mukullin. Yan uwa, gasa ta amsa zan bayar, ɗinnan yan aljanna ne mu, to mu riƙe wannan. Kaga da ijegun Allahu, sai Allah ya ce Jibril, kai ma ka san mukullin ba? Ce je kalli tsakiya. Je kalli tsakiya, sai ga sunan annabi, sai ya ce Muhammadu Rasulullahi. Sai la ila illa ta warware, sai ƙofa ta buɗe. Sai ya ce to wato Allah ne murfin, annabi ne mabuɗi. Kaga kenan inda za a baka certificate na aljanna, Durwani ibaka a raba ma, a ce in kai mar ina zuwa ce a jannatul ma'awa ce ko jannatul na'imi ko kuldu ko uliya ko jalali, sai a ce ga ta can, je ka bi wancan mala'ika. Da an bai zai kalla, sai ya ce to je ka. Kana zuwa gun za ka yi ƙerere ka kasa buɗewa.
Ce to ai bata buɗe, ce ai kai zaka buɗe, wa zai buɗe maka? Kawai dai an ce wannan Allah ya ba kai zaka je ka buɗe. In baka zo da mukullin ba, ka koma inda aka baka takardar ka ce a rubuto ma sunan mukullin. Yasa yan uwa ba a manta da annabi. In ka manta da manzo Allah ka je wannan gunto aljanna, shi za ka ce ana bai munafukai irin wannan takardar, sai sun je sun tinkari mala'ika suna takama sun ci bulis a nan. Allah suna ganin ta kai mu, sai an je an ba, sai mala'ika ya ce tafi ka je ka buɗe, kayi kayi, sai a ce to ba a baka aljanna ba, akwai abin da ya hana ka shiga. Tila dole sai ka dawo wannan azabar da ba a so mutum ya ɗanɗana ta same shi. Amma da ka kama sunan annabi tana buɗe sai a ce marhaban bika, salam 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 salam, shikenan ka samu aljanna. Amma ka je ba annabi, ala gafarta malam, wanda yake ce maka ba za ka so annabi Muhammadu ba, sa aka ce a aiki, aiki daban, son manzon Allah daban. Kada ka sake wani inuna ma wai ai sai aiki, aikinka aikinka ka isa ka shiga aljanna da aikinka ma. Kai aljanna na gaya muku ba a shiga da aiki, ba a shiga da musulunci. Ka san da me ake shiga aljanna? Da imani ake shiga aljanna. Shi ke a rubuce a kan harshen annabi Muhammadu. Duk wani aikinka baka isa. Akwai wannan ai Barsisul bin Abidina, Barsisul Abidina, shekara ice da babarsa, baba ina so in je in bauta Allah. Ta ce ka je mana. Sai ce a ba zan je ba sai mun rabu da ke lafiya. Ta mutu, babansa ya mutu. Ita tattara kayansa ije kungurmin daji, ice Allah gunka na to. Kaji kaji ka duk ya gama duk abin da zai yi. Ice Allah an ka karɓe ni, dan abinci ne kaɗan a riƙe min shi, dan abin sha ne Allah ya tsiro min da abin da zan sha. Sai ji ana kaɗa wani ganye, da ya kalli ƙasan ganyen sai ya ga ƴar ƙorama, sai ya ce to an bar ruwa kenan. Sai da ya shekara 40 ina sunkuyar da goshinsa gaban Allah. Gun da ake sujada yawan gumi da ake zuba sai da shuka ta fito a gun, sai ta kai ya canja gun sujada, nan gun shuka ta hana shi sujada a wajen. Da i wata rashin lafiya mai zafi, sai ce ya Ubangiji, ko dan musuluncin nan da nema Allah, ibadan nan da nema ka shekara ta 40 anan Allah a gunka, ko dan shi Allah ai an mun afuwa. Allah in an karɓe ni in na mutu a daji nake, Allah ai mun kaza ai mun kaza. Kenan ko Allah ya kaddara zai mutu. Ya inda ya roki Allah haka Allah ya bashi. Ya mutu din, sai Allah ya koro iska ta yi rami, iska wannan mai fifita ta yi rami ta tura shi ta cike. Sai an tashi alkiyama, bala'i ya kai bala'i, Allah zai fito da shi ce Barsisul Abidin, ce tsarki ya tabbata ga Allah, ce lallai ka bauta mana shekara 40 kuma mun karɓi bautas. Shekara ka 40 kana faɗuwa gabana kuma na karɓa. Amma ka ce don wannan ibadar zan baka aljanna, to ni ma bari ka ji ibadar da ne maka, ka biya ni in biya ka, ba kai na kirkire ka, ba na abun da babu shi aka halice kai kuma in biya ka ibadarka. Wa zai iya biyan Allah? To ba kai aka yi, biya kanka. Bare ka biya, bare kuma a zo a biya ka ibadarka. Ice ya arhamar rahimina, ba da abun da zan baka. Sai Allah ce baka da shi, ka ce kuma saboda wannan ibada zan baka aljanna, zabaniya ku kai shi wuta. Sai a tabu da shi a ja shi ki, sai ya ga taro, sai ya ga taro ana ta daga tutar luwa'ul hamdi, tutar annabi Muhammadu. Sai ya ce da mala'iku, wai a ce ina ruwanka da shi, manzo Allah ne a gun annabi Muhammadu ne. Sai ya ce ya Rasulullah, ya annabi Muhammadu. Sai annabi ce kai so ai wancan a tsaya da shi. Sai mala'iku tsaya, ya Rasulullah wuta za a kai, ce ku kawo min shi nan. Annabi ce ku sake shi. Sai a ce kai ya aka yi? Wallahi ya Rasulullahi, na yi ta'adi, na yi barna, ashe ba a shiga aljanna da musulunci ya Rasulullahi, ba a shiga da wani aiki, kawai sai dai rahama Allah da imani. Sai ce gaskiya, to Allah ne kaji kaji ya Rasulullahi, kuma ya Rasulullahi a roƙi Allah ya mun afuwa, kuskure ne, kuskuren harshe na yi. Sai annabi ya shiru. Can sai Jibril zo ya ce Allah ya ce in kai ma afuwa ba sai ka tambaye shi ba, wannan ranar taka ce, duk wanda ka yafe wa Allah ya yafe masa. Sai annabi ce to ka shiga aljanna da imani da rahama Allah, komo kusa da ni ka tsaya. Mala'ikun su kuma ga can Allah ya ce a kai shi jahannama, annabi kuma ya ƙwace shi. Sai annabi ce da su kai ku taba abun, sai ce to ya Rasulullahi, ka san ba a ja da a shafe ka daga cikin mala'iku.
Haka ake wa annabi biyayya. Ka san Jibril sa ice, ya Rasulullahi, wallahi a sama ne ake yin ka, nan duniya ai ba su gama sanin ka ba, ba su gama sanin ka ba, a sama ne ake yayin ka. To yasa wajibi ne musulmi ya tsaya ya so manzan Allah. Kar ka sai ka ce ba za ka so annabi ba, ai kai aiki kake wa Allah, me za ka yi wa Allah, wani aiki za ka yi? Sallah fa biyar kake yanzu, in kuma kai sallan nan biyar a kwana biyar sai kai zunufin da da Allah zai kalli zunufin ma Allah ba zai karɓi wannan sallar taka ba, sai dai kawai rahama Allah kawai da imani. Shi sa wajibi ne musulmi ya ɗauki ƙaunar Annabi Muhammadu ya sa ta a zuciyarsa. In an taɓa annabi ji an tsikari gefen zuciyarsa, haka ake so ka yi. Kuma Alƙur'ani mai tsarki ya ce mana sai ka fi son Annabi Muhammadu fiye da komai a rayuwar ka zama mai imani. Komai ku ƙirga min. Ƙur'ani sai ce ƙul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtarabtumuha wa tijaratun takashawna kasadaha wa masakin taradawnaha. Takwas, ba ka da sama da wannan a rayuwarka, ba ka da sama da wannan. To waye yake da sama da uwa da uba, da matanka da 'ya'yanka, da gidanka da gonarka, da saye da sayarwarka, da 'yan uwanka, kana sama da wa'annan? Sai Allah ya lissafa su takwas, ice idan ka sake wa'annan ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta yati la bil amri wallahu la yahdil qaumal fasiqina. Allah ce in ka ji a ran ka fi son babanka da babanka akan son annabi, la ilaha illallah, ka ji ba? Kuma ayan nan ba a shafe ta ba, aiki take a Qur'ani. In ka ji a ranka ai na fi son babata da babana akan son annabi, ka ji a ranka ka fi son matarka da ɗanka akan son manzo Allah, ka ji a zuciya ka fi son ƴan uwanka da gidanka akan son annabi, ka ji ka fi son dukiyarka da gonarka akan son annabi, Allah ya ce fa tarabbasu, duk kuma hankalinku. Ka ji ba? To yanzu in an ce ma kar ka so annabi, Allah ya tattara komai da ka fi takama, Allah ya ce sai ka fi son annabi fiye da su. Wani ce ma ai san annabi, wani ma sai ya ce ba shi a Qur'ani. Gashi kuma Allah ma ya tattara gaba ɗaya, ice idan habba ilaikum, Allah fa ya ce minallahi wa rasulihi. In ka ji ka fi son wayancan guda takwas akan san Allah da Annabi Muhammadu, fa tarabbasu. Allah ya ce ku bani hankalinku hatta ya tela bil amri, Allah zai zo da wani umarninsa. Ka san shawara daban, umarni daban. In Allah ce kai na baka umarni, to kawai kai. In kuma ina neman shawara ka, to nan shawara ake nema. Za ka iya ba da shawara, to wannan ba shawara ake buƙata ba, kawai eh ka je kai. Sai Allah ce wallahu la yahdil qaumal fasiqina. Allah ce duk wanda suka ji sun fi son wa'ancan akan mu, to ba ma shirye da mutane, ai fasikai ne. Shi sa an kaji a ranka ba ka san manzo Allah, mai sunan ka fasiki. To wannan Allah ya ce ma fasiki, in kaga fasiki a Qur'ani dan wuta kenan, kafiri kenan. Ba fasiki yanda mu muke ɗauka ko ka je ka kula waccan, ba wannan ba. Wannan ai na shirme ne. In kaji an ce fasiki a Qur'ani, ko aka ce azzalimi a Qur'ani, ko aka ce mushriki, ko aka ce kafiri, ko aka ce munafiki a Qur'ani, to duk yan wuta ne. Munafiki ba ne ya zauna ƙofar gidansa in ka shige da kai ba, wannan shashasha sunansa. Allah, wannan shashasha ne, ai an daina wannan. Mutum ya shige kawai ka ce maka kaza kaza, ai wannan shirme ne ai. A fasiki, munafiki shine wanda zuciyarsa ta ki karɓa Allah, ta ki karɓa Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Shi sa yan uwa wajibi ne wallahi mu tsaya tsayin daka, ka so manzon Allah fiye da kowa. In hidiman manzon Allah ta tashi, kai ma ka tsaya kai. Yanzu kwanan nan na ji wani, kuma duk kun ji a midiya, ba na son faɗa amma sai na faɗa. Ya ce wai a ƙur'ani an samu hujjar kashi amma ba a samu hujjar maulidi ba, tun da haka ne kashi ya fi maulidi. Duk kun ji, na gani da idona. Me fa'idar wannan? Me fa'idar wannan maganar? Kaga wannan abu ne na shirme. Mutane suna ridda ba san sun yi ridda ba. To ai ko kai kanka Allah ya ma martaba. Ina jin da ku ne ina muka je ne zare ne wani yake tambaya ta, wayan ce wai Wai ai Annabi Sulaimanu mu'ujizarsa ta bi ta manzan Allah saboda me? Saboda Annabi Sulaimanu yana tashi akan iska. Sai na ce to tashi akan iska shine ibn mu'jiza. Na ce to da Allah ga tambaya. Na ce amma fa ba zagin ka zan ba, tambaya zan yi. Na ce dan Allah da babanka da ungulu wa yafi wani daraja? Ya shiru. Na ce to ba mu baka amsa, babanka ya fi ungulu daraja, amma tana tashi babanka baya tashi, da zai haka ma ba in. To akwai abin da mutane ba sa ganewa na wajen irin wannan lafazin. Akwai abin da ake so ka fahimta a wannan matafiyar. In an ce irin wannan ne, ai ba shi ba akan iska, ɗin nan akan iska muke tafiya. An ba mu ba ma Annabi Muhammadu ba, al'ummarsa aka bewa. Ba ma tafiya kan iska, ba mu hawa jirgin sama. Zamanin Annabi Sulaiman akwai jirgi? Ba ma hawa mota. Me ake buga mota? Ko ba iska ba ce? To ta ɗauke ka ta ɗau kayanka. Kaga kuma wanda suka yi ma ba musulmai ba ne. Haka ne, kana hawa mashin akan me kake tafiya? Keke ba? Kuma Allah ya ba mu, muna cin albarka annabi ba sa ganewa. To zan rufe da abu na ƙarshe. Yana da kyau ‘yan uwa, wallahi Yahudawa inda suke yi, sai a ɗauko alewa da yawa turus, sai a ce da ‘ya'yansu ku rufe idan ku, sai su rufe, sai a zuba alewa, sai a ce ku buɗe, sai a sai Almasihu ya kawo muku. Kun ga wannan alewa Almasihu ne ya kawo, sai a ɗiba a ba su, sai gobe ta zo sai a tara su. Ku rufe idan ku, sai su ga alewa, ku buɗe sai a gaba alewa, sai su ce Muhammadu ne ya ɗebe. Sai cusa musu ƙin annabi a nan. To kuma annabi ya ce adibu auladakum ala thalasi hisalin, sai ce hubbu nabiyikum wa hubbu ahli baiti wa qira'atul qur'an. To kaga a nan wajibi ne musulmi ya cusa kansa ƙaunar annabi, ya sa matansa, ƴaƴansa, abokansa. Kai in babanka ma ka ga yawan fahimtar tafiyar ba, yi ƙoƙari ka saɗaɗa masa san annabi. In mahaifiyarka ce, yi ƙoƙari saɗaɗa mata san manzo Allah. Duk da ka san za ka yi in majalisa kake zo, yi ƙoƙari. Akwai wanda yake a zamanin annabi alaihi salatu wassalam, farkon zuwan manzo Allah Madina, kura ta zo. In ka duba Nurul Absar fi manaqibu ahli baitul mukutar, kura ce ta zo ta fara sallama a fadar manzo Allah. Zaki tun daga dutsen Saniyatul Wada'i i gangaro a guje, ana cewa abin shi da jifa, aka ce ku ƙyale shi, ba inda ya tsaya sai fadar annabi Muhammadu. Sai wannan mutum zo ce baba, ya ce na baba, wallahi abokaina duk sun kai iyayensu gun manzo Allah sun musulunta. Baba ka zo mu je in kai ka gun annabin nan, kar ka zama sabiqunal awwalina, kar ka zama kai na ƙarshe. Sai ce ka bari alkama ta tayi da sauran kayan gona in na gama tarawa nan da sati. Ce baba annabi fa ice yaro abinci ba kai kula. Shi uban ya ƙi zuwa, ɗan yayyai ice shi wallahi sai ya tara abincinsa. Ce babu tafiya kwana ɗaya da za mu yi da kai mu je mu dawo, a ranar za mu je a ranar za mu dawo. Sai ce ni ba inda za ni sai na haɗa kayan abinci na. Ƙarshe nan ana nan ana nan sai ga annabi Muhammadu ya zo zai shige ta shingen. Ka san shi annabi tar da yaro kamar wannan sai masallama. Yau babba kan kaiman magana shi annabi ya ma, saboda me? Sahibu tawazu'u ne shi annabi. Dama ya ce kan ladafi gaba ɗaya ka fara sallama ga wanda ka da shi kafin ma ya ma sallama. Ce salamu alaikum, mala'iku za su rubuta ma ladan ka fara ma sallama, sannan a baka ladan sallamas. Kaga kenan annabi sallallahu sallama ya koya wa mutane hanyar ladabi. Wannan annabi ya zo zai girma ta wannan shige, sai ga wannan mutum baban wannan yaron, sai masallama suka gaisa. Annabi zai shige sai ya ce da manzo Allah, malam na kamar daga nesa kake. Sai annabi ce eh to ba nisa da nisa amma ba sosai ba. Sai ya ce ko za ka yi min ban ruwa in dan baka dabino da inibi? Sai annabi ce ah ai aiki halan ne kuma a biya kuɗin aiki halan ne zan ma. Sai ya ce da manzo Allah to tsallako wannan shingen amma kai a hankali. Shi kuma annabi ka san baya tsallaka, shi baya sunkuya ƙofa, iya zuwa sai ta karu, in ya shige sai ta koma inda take, in yi tadda rami in zai haka sai karab ramin ya rufe, sai ya shige ramin zai buɗe. Haka jikin manzan Allah yake. To izo zai tsallake shinge sai shinge ya baje, har yana cewa ka yi hankali ba da kaya.
Sai mutum ya ga singen ya baje, annabi ya shiga kawai. Annabi ina shiga sai shingen ya tashi inda yake. Sai ya kalla annabi haka sai ya ce, malam me ya kafa ka? Aka ishara aka yi masa ko? Me ya annabi ce wani abu ka gani? Ce eh na ga can gun za ka shige na ga ya baje kuma ya dawo. Sai ya ce a ba komai. Ina gonar da za a sha ma? Ce wannan shingen ne. Ya ɗauko guga ya bi annabi, annabi karɓi gugan haka. Da annabi haka zai kamfaci ruwa ya sunkuya, sai ruwan ya taso sama. Annabi ya kamfaci to ɗaya sai ya zuba a nan. Sai ruwan na ya rinka bin saƙo da loko na gona, kankace mai gona ta cike tagab. Tana gama cikewa sai shuka fa ta rinka sama, ta rinka sama, kankace mai shukar da aka jiya yau sai an ɗebe ta. Ban ruwan annabi Muhammadu guda ɗaya tak. In ka je ka ɗauki Muhammadu Rasulullahi, babun ban ruwan manzan Allah. Wasu abin da ake sa ake faɗa don ka je ka ɗan duba ko? Eh, don ka je ka duba, ka ɗauki Muhammadu Rida, shi ake cewa Muhammadu Rasulullahi. So ɗaya bai shuka ruwa tak ba, wacce aka yi jiya har dabino a yau i gama nuna a yau kuma aka ɗebe shi. Sai ce da manzan Allah, kai amma hannunka da albarka, wannan wani irin ban ruwa kai? Sai annabi ce kai dai ka sa na aiki ne ma ba na haƙina. Sai ya ɗauko dabino ya ɗauko inibi bai annabi. Sai ce malam ba dan ka in sa ka aiki ba, ko waccan ɗaya gonan ma za a yi mata yadda aka yi wannan. Bayan ya sa annaba aiki. Sai ɗan can nasa sai hango baba a gona shi da annabi ce a'a wancan ai manzan Allah ne, me ya kashi gun baba? Babu shi bai karɓi addini ba. Yana da jin labarin annabi kuma neman bayani. Ito a kusa ke baba kakka sa shi aiki, ina baba ya sa aiki ya ɓaro na aikin. Ka ga da tun farko ya je gun annabi ai wannan ta'adin, kaga ba za a yi ba. Annabi ya shiga ɗaya shingen, ɗan yana gudu yana gudu, ina so izo ya tadda baba ija baba kunne kar ai haka. Annabi ya ɗau guga ka zai sa sai guga ya faɗa sai ya ƙasa. Ɗan yana kawo kai sai ji umar yana cewa ka jefa mun guga na. Sai annabi ce a'a ai za a ɗauko maka, ai ba zai ɗauko ba, rijiyar da zurfi kuma gashi ya ƙasa. Kawai sai ya jirga mayafi wanda annabi zai faɗa. Shi fa wannan uban ba ha kamar da wasa ba sai ya ɗaga hannu haka ba, ikan lukuncin annabi yana kai mari sai ɗan ya sa hannunsa sai kau akan tafin hannun ɗan. Ɗan ya ce babu ashe kai mahaukaci ne, ba na ce ma ka zo mu je gunsa ba. Sai kau imaru uban ice daƙiƙi kawai jahili. Eh, ice mahaukaci ya Rasulullah, ai afuwa wallahi baba na san tintin na san baba yi da hankali. Sai ya ce mari na fa ka ice au marin ka ma nan ice to ai ni ban mare ice ai da ka mare shi kashi karan. Kakkai tunanin kai ubana ne, wallahi da hannunka ya taɓa wannan kuncin wallahi sai na kashe ka. To ai ban mare shi ba da kamarin sai kau imara din. Sai annabi ce a'a ai ɗayan ma da kai mai ya isa ya haƙuri. Sai Rasulullah ai afuwa wallahi baba mahaukaci ne, baba jahili ne, daƙiƙi ne, bai san ka ba. Ya ce a ba komai ai bai sani ba, bai sani ba. Sai ce ba a ɗauko maka. Ce a'a ya Rasulullah da Allah a bagu ga ni na ɗauko. Annabi ce a'a ai sai ka ce da ni ya haƙuri in ɗauko masa, ni kuma in ɗauko masa. Annabi ya ka zai sunkuya sai rijiya ta so sama gugayo sama, ya ɗebo ruwan kuma izo izuba a wannan gonar. Gonar ruwan yi buloko da kankace mai sai ga ta koma irin waccan gonar sun kuf. Sai ce da manzo Allah na gode fa. Sai dan ya ce kai mana shiru, daƙiƙi jahili kawai. To so bakwai yana gaya masa kalmar, ya Rasulullah ai afuwa baba wallahi jahili ne, ya Rasulullah ai afuwa wallahi babana na san daƙiƙi ne, kwakwalwarsa ba ta ganewa. Ya rako annabi da shi da uban, sai yake cewa da uban ka faɗi gabansa, sai yake cewa ban famare shi ba tuko. Kaga shi bai fahimci ma abin da ake nufi ba. Yawa annabi haka, annabi kuma ya rintsa ido, dan ya kare. Ba shi kenan ba, ƙarshen mu'amala ɗan ya biyo manzo Allah ne, Rasulullah ai mana afuwa, ai afuwa ya Rasulullah, an yi kuskure, an yi barna, an yi ta'adi, kuma dama babana na ce zo ya same ka Rasul, ai afuwa. Ya ce ai ba komai, ba komai. Ɗan ya ɗebo dabino ya bi annabi, ya ɗebo inibi ya bi annabi, ya rako annabi. Sa ake cewa da uban ka bi shi ka faɗi. Shi kuma uban tunda bai dake shi bai ce shi bai ga laifin da ya ba. Shi kuma annabi ko nuna shi kai da haka Allah ba zai ƙyale ka ba. Bari haka ɗau hannu ka ce za ka yi haka. Sai da ya raka annabi ya tafi, sai da ya ce baba ya ce eh wallahi ka ga yadda kai ma haka ɗin nan, Wallahi gani nake sai Allah ya kona ka a wuta dan baka san shi ba ne. Sai ce ban fa mare shi ba. Yace ka daina cewa baka mare shi ba, wallahi da ka mare kai ka haife ni wallahi sai na kashe ka baba. Sai ce to ni shawara zan baka, in kana so Allah ya yafe ma yi haƙuri, in je in ɗebo abokaina guda huɗu. Baba, wannan hannun naka da kai ma haka, a riƙe shi a samu gatari in sare ma hannun nan. Abun da hannun mu tafi da kai rauda wajen Annabi Muhammadu. Mu je ka faɗi ga dungulmin hannunka da kai ma haka, ya roƙi Allahnsa ya ma afuwa saboda ka raza na fuskan manzansa. Sai ya ce ni ba mai yankin hannu, duk abin da za a yi sai dai a yi. Ce wuta za ka shiga? Ya ce a to ni dai abin da za a yi sai dai a yi. Kaga shi ya da ya shiga wutar. Sai ɗan ya ce to ai ni ko ba zan yarda ubana ya shiga wuta ba. Ya je tattaro abokansa guda huɗu, ce da Allah wani aiki za ku yi mun, baba nake so ku riƙe mun hannunsa zan datse mashi. Suka ce a'a baban naka. Ya ce me ya ba ruwanku, ubana ne kawai, ni dai aiki na sa ku, ku je abin da nake so ku yi ku yi. Shikenan kawai. Me zai faru kuwa? Suka zo suka riƙe uba yana ku bari kai ɗan gidan wane, ɗansa sa ake cewa ku riƙe mun shi. Aka riƙe uba, isa hannunsa akan dutse ya datsa hannun, hannu ya tsalle far far far. Sai ya ɗauki hannunsa a cikin sanhu, ya ɗauko jaki, aka ce doki, ice kaman baba, aka ma aka ɗora shi, ya riƙe hannunsa sai Madina. Suna gangara, manzo Allah yana zaune sai hango su ta ƙofa, sai ya miƙe. Baya annabi baya so ma a san me aka yi. Yana gangarwa annabi sai ya tare shi, sai ce me ka kuna, me aka yi? Ce ya Rasulullahi baba ne, wallahi haka ɗin da ya ma ya Rasulullahi, ni na san Allahnka ba zai ƙyale shi ba. Ya Rasulullahi ai afwa, hannun ma an yanke shi. Sai annabi ce kai subhanallahi, ina hannun? Ce yana cikin san wancan. Ce ɗauko hannun mu gani. Ya kumbura duk ya yashi. Annabi karkaɗe yashin jikin hannun, ya karkaɗe tafin hannun, ice kwance tsumman da ka ɗaure jikin hannun, i kwance. Sai ya ce miƙo dungulmin naka, i bashi. Annabi sai ya lakato danshin bakinsa idan dangwala akan dungulmin inda jinin ya tattaɓa, ya dandana kamar gam. Sai haɗa karam kikis kikis, sai ya sake ice jijjiga hannun naka, eh haka ice wallahi ya koma. Malam na gode faɗan, ya ce kai mana shiru malam. Eh dukuturu ba. Sai ya ci Rasulullah ai masa afuwa. Yace ai ni ba komai, ba na so ma ku faɗa wa'annan su ji sahabbai kenan. Sai ce ai ba komai, ai ne masa afuwa. Ya Rasulullah na san Ubangijinka ba zai ƙyale shi ba, ya Rasulullah ai mana afuwa ya Rasulullah, a roki Allah ya ma yafe masa. Annabi ko ma gude ce Allah wannan mutum da ya abu ga abin da ya faru, Allah kafi mu sani, Allah ya masa afuwa. Sai ga Jibril ya zo, Allah ya ce in kai ka yafe a haƙinka, shi Allah a haƙinsa a kanka shi bai yafe ba. Kuma ka kalli abin da aka yi. To dan Allah idan ta kai wancan mutum ga abin da ya ga abin da aka yi mai, yaya mutanen yanzu suke? Ba jin nauyin annabi, ba ganin ƙimarsa, shi haka yi kawai. Da masu faɗa ma baƙaƙen maganganu ka ji suna gaya manzo Allah magana akan harshen su. Sau da ba tunani, ba tunanin me zai zo izo. Kuma kamata ya dama da wa'ancan ake koyi, wa'ancan sabon na manzo Allah da abin da ya faru akan su ba shi zaka ɗauko koyi da shi ba, ai shi zaka ɗauko ka zube a gaban kai ma ka jarraba. To ka ƙarshen mu'amala sai manzo Allah ya ce to gashi Jibril ya zo, ni na yafe, amma Allah ya ce a haƙinsa a kaina shi ko bai yafe ba. Sai wannan mutum ya faɗi, shi ɗan ifisgi uban suka yi ƙasa, suka riƙe takalmin annabi suna kuka, hawayensu yana jika takalmin manzo Allah. Ya Rasulullah ai mana afuwa. Ya dago ce ya Rasulullah in dan ni da ubana ne Allah ba zai gafarta mana ba. Ka ce Allah kai i kalle mu, i kalle ka a gunsa dan kai i mana afuwas. Shi sa duk abin da za ka yi ko Allah fushi da ka yanka riko da annabi Muhammad, mai Qur'ani ce wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah wala wa annahum iz zallamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasula lawajidullaha tawwaban rahima. Haka Qur'ani ce. Ce da za su yi laifi su zo gaban ka ya annabi Muhammadu su nemi gafara a gona, ka sa baki a ciki, da sun samu mai gafara mai jin kai. Ai annabi ya sa baki a magana ka ba, ai kai asara, kai asara a duniya, kai asara a lahira. Ba ka ƙarshen mu'amala annabi haka ya ce Allah kar a kalle su, Allah ni za ka kallata. Yana gama faɗa haka Sai ga Jibril ya zo, Allah ya ce ya kalle ka, me kake so ai? Allah ya ce so, annabi ce so nake ai musu afuwa, a gafarta musu. Allah ya ce to gaya musu ya gafarta ya musu rama. Yace to Allah ya gafarta muku ya yafe muku. Zai juya haka sai ga Jibrilu. Allah ya ce a gaya maka kuma ya be uban aljanna, ya be dan aljanna. Da Allah akwai abin da ya fi wannan? Idan ɗan bai dage akan babansa ba, duk ba wutan za su tafi ba. To yasa an kaga ubanka yana baya baya da annabi ko matarka ko ƴaƴanka, yi ƙoƙari ka cusa musu ƙaunar annabi. Dan su sabayyan da suke yi sai su siyo mazar ƙwaila da dabino, suna zuwa gidan sai su ce Annabi Muhammadu. In suka ci gidan an shiru, to akwai matsala a gidan, gidan ba su fahimci annabi ba. Da sun an ce sallallahu alaihi sai ce yawwa gida ya rayu da san annabi. Ana faɗar annabi ƴaƴanka da matanka su cabu salatin manzo Allah. Amma da ka faɗa ka ji shiru, to kana da matsala kai mai gidan. Ka yi ƙoƙari ka ganar da su. Sai ya ɗebo dabinan ya zuba musu. In yi zo sai ya ce to ɗansa sai ya ce baba baka faɗa abin nan ba, sai ya ce manzala sallar, sai to ga dabino sai ya ba su. Amma da sun ga uban, ga baba nan ku zo mu je mu salati. Kaga ya kowa ƴaƴan taka kuma ake cusa. Annabi ya ce man ahabba shay'an akthara min zikrihi. Wannan yake son wani abu yake yawan ta faɗa abin. Yasa shi annabi abin da zaka yi yawan ta salatinsa, karantar da salatinsa a gidanka, matanka, ƴaƴanka. In kai wannan shikenan ka samu kuɓuta, ka samu dacewa. Allah ka samu dace. Dama na ce da shi zai rufe. Wannan aure Allah ya sa albarka cikinsa. Dukkan abin ki Allah ka tsare cikinsa. Allah ka haɗa kansu, Allah ka sa abokan arziki ne. Alfarma annabi alaihi salatu wasalam. Wannan duk izo nan Allah ya biya bukatunsa. Wannan ya zo nan Allah ka faranta masa. Shi Malam Nura da abokansa Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya biya bukatunsu. Allah ya faranta musu. Abun duk da aka sa gaba Allah ya yi shi. Abin ki duka a ciki Allah ka tsare. Allah ka sa an dace. Allahumma ya da'imul baqa'i, ya sami'u du'a'i, ya wasu al'a'dha'i, ya arhama du'afa'i, ya rafi as-sama'i, ya sari al-jaza'i, ya azima sana'i, ya qadima sama'i, ya kathir al-wafa'i, ya latif lima sha'u, ya mahmudu, ya ma'abudu, ya mashakuru, ya mazakuru, ya ma'arufu, ya miyassaru, ya azizu, ya rahimu. Duk wanne ya zo nan Allah ka faranta masa. Duk wanne ya zo nan Allah ka biya bukatunsa. Duk wanne ya zo nan Allah ka sa ya dace. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha.